Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa sabon hafsan hafsoshin Nijar, Janar Abdu Sidiku, ya karɓi ragama mako guda bayan da shugaban ƙasa ya naɗa shi domin ya canji Janar Salifu Modi. Jaridar ta ce sabon kwamandan rundunonin mayaƙan na Nijar, wanda ya karɓi al'amuran shugabanci a yayin wani bikin da ministan tsaron ƙasa ya jagoranta, sananne ne a sha'anin ayyukan soja, inda ya yi aiki a rundunoni da dama na sassan ƙasar. Ya kuma yi karatun aikin soja a manyan jami'o'in ƙasashen Afirka da na Turai. Jaridar Air Info na cewa wasu 'yan bindiga sun kai farmaki a kan ayarin motocin sojan da ke rakiyawa wasu masu ayyukan haƙar zinare a gundumar Arlit ta jihar Agades. Lamarin da ya yi sanadin rasuwar sojoji biyar tare da jikkata wasu biyar, sannan wasu mutane biyu suka ɓace. Jaridar ta ce wata motar da ta saje da ayarin motocin sojan ita ce ta fara buɗe wuta a kansu, kafin daga bisani ta arce zuwa wani wurin da wasu 'yan bindigar na daban suka yi kwanton ɓauna. Wasu majiyoyi na cewa 'yan bindigar sun gudu da manyan bindigogin soja haɗe da kilogram da dama na zinare. Jaridar L'Enquêteur ta ce akwai alamar ba a faɗi gaskiyar lamari ba dangane da ayyukan da shugaba Muhammad Bazoum ya gudanar a tsawon shekaru 2 da ya yi a kan karagar mulki, idan aka hankalci bitar da aka yi a wani kundin da aka fitar albarkacin zagayowar ranar da ya yi rantsuwar kama aiki. A hoton kwaikwayon da ta zana a shafinta na farko, jaridar ta nuna yadda shugaban ƙasa ke tambayar wasu fadawa su gaya masa gaskiya idan ya samu nasarori a tsawon shekarun nan 2, yayin da a nasu ɓangare suna ce da shi, "Excellence, aikinka na kyau, dukkan abubuwan da kake yi suna tafiya daidai." Alhali idan aka bi salsala, abin ba haka yake ba a zahiri, in ji L'Enquêteur. Mu karkare da jaridar La Roue de l'Histoire, wacce ke cewa hukumomin Nijar sun sassauta kuɗin kujerar hajjin 2023 bayan da al'ummar musulmin ƙasar ta nuna damuwa a game da farashin da aka tsayar a can farko. Jaridar ta ce a ƙarshen wata ganawar da ta haɗa shugabannin hukumar alhazai da ƙungiyoyin ejoji da ɗaya gefe ma'aikatar ministan kasuwanci da ta suhuri, kuɗin kujerar Makka ya sauka daga miliyan 3 da jika 450 na sefa zuwa miliyan 3 da jika 258 da yanka, matakin da ake ganin zai iya samar da walwala a wajen maniyata, ko da yake wasu 'yan ƙasa na ganin har yanzu akwai buƙatar sake sassaƙe farashin don baiwa masu ɗan abin hannunsu damar sabke farali.